To jama'a, barkanku da yau. A labaranmu na yau za ku yi cewa mawaƙin nan Ado Gwanja ya yi gudun hijira daga jihar Kano zuwa wani wuri da ya samu malaba. Wani labari da wasu labaruka wanda sun ka shafi masana'antar Kannywood za su ci gaba da zo muku a wannan tashar tamu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Idan za ku iya tunawa, ko a baya wata ƙungiyar lauyoyi ta yi ƙarar Ado Gwanja akan irin waƙoƙin da yake saki waɗanda suka kira su da waƙoƙin rashin kunya, waɗanda suka ce waƙoƙin suna canza halayyar mata da kuma tarbiyyar su. Har wannan ƙungiya ta yi yunƙurin kai Ado Gwanja ƙara a wata kotun musulunci da ke nan jihar Kano. Bayan ƙungiyar dai ta gabatar da ƙara Ado Gwanja da ke nan, wato wata kotu da ke nan jihar Kano, sai kawai aka nemi Ado Gwanja aka rasa, har aka zargi cewa Ado Gwanja ya samu malaba ne a jihar Lagos. Yanzu haka dai ko bayan ƙarar da aka saka Murja Ibrahim Kunya, kuma bayan sharuɗan da an kai da ita a rubuce da kuma yarjejeniya kafin daga bisani a sake ta, sai gashi wasu mutane sun zo sun ƙara saka ƙara Ado Gwanja. Yanzu haka ma an nemi Ado Gwanja an rasa a cikin ƙwarai garin Kano, wanda alama ke nuna cewa wato al'ummar Kano sun farka da saka ma wasu mawaƙa masu amfani da wasu kalamai wanda ba su dace ba, sun farka da saka musu ido. Domin kuwa bayan ƙarar da aka wa Murja Ibrahim Kunya, sai gashi ƙarar Ado Gwanja ita ma kanta an saka ta. Sai dai kuwa ƙarar Ado Gwanja ɗin da aka saka ba a samu nasara ba, domin kuwa ba a ga Ado Gwanja ba kawo yanzu. Duk da yake Ado Gwanja yana sakin waƙoƙinsa tare da martani, amma kuma bai hana wasu al'umma suka saka masa ido ba a cikin lamarinsa. Waƙar da Ado Gwanja ya saki baya bayan nan ita ce ta tunzura al'umma, wadda yake kira Luwai Luwai, wanda har al'umma ke cewa lalle wannan waƙar da Ado Gwanja ya saki ta mafi kowace muni. Daman idan za ku iya tunawa, Ado Gwanja dai shahararren mawaƙi ne cikin masana'antar Kannywood wanda ya shahara da wa mata waƙa, kuma shi daman mawaƙin mata ana zargin cewa dole ne mutane su daina ko kuma su ga laifinsa ko kuma su ga cewa kamar ya ɓata tarbiyyar al'umma. Amma dai wani ɓangaren ana ganin shi Ado Gwanja yana neman abin da ya ci ne. A halin yanzu dai ƙarar da aka riga aka saka ta Ado Gwanja an riga an saka ta, kuma har yanzu ana neman Ado Gwanja domin a bashi takardar gayyata ta kotu, kuma Ado Gwanja ya bar garin Kano. Duk da yake wasu na zargin cewa Ado Gwanja da ya bar garin Kano ne ba dan an yi ƙararsa ba, wasu kuma na ganin cewa ya samu labari ne ta hanyar sirri kan cewa za a yi ƙararsa, shi nasa ya bar garin Kano. Ado Gwanja dai wanda ke zaman kansa a garin Kano yana waƙoƙinsa, ya taɓa faɗa ma al'umma cewa shi fa waƙa yake yi ba batsa ba, inda Ado Gwanja ya ce waƙa ce sana'arsa, abubuwan da yake yi yana yin su ne kawai don ya nishaɗantar da al'umma, ba yana yin su bane da wata manufa. Amma fa wannan kalaman na Ado Gwanja ba su ratsa zukatan waɗanda suka yi ƙararsa ba, domin kuwa su suna zargin yana ɓata tarbiyya ne, musamman a kafafen sada zumunta. Ko a kafafen ma na sada zumunta an yi hasashen cewa Ado Gwanja yana ɓata tarbiyyar 'yan mata, wato na waɗanda suke amfani da manhajar TikTok. Ado Gwanja dai ya yi ƙaurin suna ta ɓangaren yin waƙoƙi waɗanda ake ganin cewa akwai kalaman batsa cikin su da kuma wasu kalamai waɗanda ba su cancanta ba ga al'adar Bahaushe da kuma addinin Musulunci. Shi kanshi Ado Gwanja yana faɗi wata rana cikin waƙoƙinsa akan cewa abubuwan da suke yi Allah ne shi yafe musu. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna masa subscribe don ci gaba da samun shirye-shirye.